Yake kuma ba shi da adalci, shi ya aura ya saki, wannan ai ɗabi'a tasa. Komai da kuɗinsa zai yi, baya duba na Allah. Wayo wayo wayo, gashi nan ya saka ya yi aura, wannan hali nasa shi ne. Ya saki ba komai, damuwa sama san baya yi. Wayo na Malle. Ya auri wancan ya saki, kuma ya auri wannan ya saki, ya'yan garin duka zai aure. Wayo na Malle, na Malle, na Malle, ba shi da kyawun hali. Ya aura ya saki, ko yar wace ce. Tsoho tsoho, tsohon banza ne. Na Malle, na Malle, na Malle, na Malle, na Malle.
Hajin Allah, ai ba abin da za ka nema a ƙauyen nan ka ga ba ka same shi ba.
Allah na tuba, sun gafi azimi mu a garin nan me ba za mu abin nan ba.
Allah na tuba, ana fa sai da mutum za ka iya
Assalamu alaikum. Alaikum salam.
Malam Gambo, malam Gambo.
Lafiya lau. Alhamdulillah. Ikon Allah. Lafiya ga wani gida?
Lafiya lau wallahi.
To.
Ka san shi ta harkar arziki, duk lokacin da aka ce harkar arziki ta haɗu, to dan ka ga mutum a ƙofar gidan ka damu.
Haka ne.
Ni dai Allah ne ya sa ina yi Allah babu ya Allah na hango.
Iri ya gani na arziki shi ne ya zo shi ba.
Na fahimta.
Eh, kaga an hanya tana fari ana bin ta ne.
Madalla.
Gaskiya ne.
Shi ne na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, in zo gemu ya ga gemu.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Shi ne na ce bari in zo in ganta ta ganni.
Haka.
Kai ma kuma in ganka ka gani.
To alhamdulillah.
Yawwa.
To yanzu an samu yaron da zo kenan?
To yaro
Eh. A ina zuwa da Allah. Ina zuwa, bari.
To shi kenan. Malam Gaba, malam Gaba, malam Gaba mai da la'ir kenan. Alhaji Allah. Eh, Alhaji an yi an gama. Yawwa. Malama guje guje kenan. To ki gode wa Allah. Yau mafarkinki za ta zama gaskiya.
Insha Allah.
Yau ga Alhaji na Malla da kansa ba sako ba.
Insha Allah.
Eh, dan auren ki ya zo ne ma.
Eh, na aure ki.
Eh.
Zan siya miki irin talabijin ɗin nan mai humeka.
Yawwa.
Mai kafafuwan nan, mai kafafuwan nan. Ka gane ko?
Na gane shi, irin wanda ka siya ba mutane kana da ba ma makota.
Yawwa, irin wacce da an gama kallo sai a jata ai sai a rufe ta.
Ƙwarai kuwa.
Ni fa kun cika mun kunni da surutu.
Eh.
Ina da wanda nake so.
Ka haba.
Me zan yi da kai?
Haba guda.
Dan Allah ka je ka nemi daidai kai.
Da yake ji guda. Harkar arziki ce ta kawo ni gurinki. In kika yi ta da aure ki, babu abin da ba zan biya miki buƙata.
Za ki ji daɗi.
Gaskiya ko ka yaudari kanka, dan ruwa ba su an kwando ba ne, dan ba abin da zan yi da kai.
Ye?
Sai ƙarya kike. Baki isa Alhaji na Malla kamar ki ya buɗe baki ya ce yana son ki, ki ce baki san ba ki son shi ba.
Ni zai baka?
A'a da.
To bari ina ko ƙyale ta. Kyale ta. Bari uban
Kana da arzikin da ya kamata a ce ta tsaya ta bi mu gidan daɗi muke duba
Wayo. Wayo Allah. Ko ta ki Allah ko ta so.
Dole a yi.
Abin da dole.
Wannan al'amari dole a yi shi. Ai baban za Tsohon za mu si.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhajin Allah.
Eh?
Alhajin Allah.
Ina gajiya.
To sannun mu ba.
To ni ma abin da zan ce maka sai Allah ya maka albarka.
Na. Amin.
Ka biya ni. Yarinya ta mutu.
Amince.
Yarinya kai tsaye ba ja sai ta ce ita amince.
Allahu akbar.
Ta ce abokin uban kai uban ka ne.
Wannan gaskiya Ah, wannan gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? Ta ce to yarinya duk abin da kike buƙata ne zan yi miki.
To.
Ko ba gaskiya ba?
Haka.
Ta ce ita in dai din aure ne ta yadda.
Alhamdulillah.
Za ta aure ni. Saboda haka nan da sati 2 ba ɓata lokaci za a yi ba. Wanko min ita ku miƙo min ita.
Sati 2 kuma? An kara.
Duk dai shirin ku dai ba dai ku ce kayan ɗaki ba ne.
Eh to ai shi ne dama tunda ba mu gama.
To na ɗauke muku.
Iye?
Na ɗauke muku.
A'a, alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
Ko dai abin da za ku yi kawai.
To.
Ko shinkafar da za a dafa.
Na.
Kar ku siya. Abin da za ku mata kurin wanka.
Ye?
Ku wanke fes.
Feshe ta da turare.
Yanzu ina zuwa gida duk abin da aka sani na aure zan aiko muku.
Alhamdulillah.
Ɗakin ta kuma zan shirya mata shi tas.
Allahu akbar.
Kawai ita dai ta zo ta zama ta yi ladabi da biyayya.
Madalla.
Eh.
Wanko min ita fes.
Allahu akbar.
Ku miƙo min ita. A sai maganin A sai igiyar loko.
Ikon Allah to. To alhamdulillah.
To
To alhamdulillah. Godiya nake yi. Nagode. Nagode.
Kar ku yi komai.
Godiya nake ba.
Yawwa.
Godiya nake.
Kai da iyayen naku sai ku je ku ɗauko fasko.
To.
Fasko.
To.
Ku yi fasko.
To.
Bana da ku za a tafi.
Ka ji rabo.
Au, haji.
Madalla.
A'a. Ka ce Alhaji bana ma za mu tashi.
Insha Allah.
To alhamdulillah.
Madalla.
Allah saka da alheri.
Amin, amin.
Nagode.
Kuma duk ma kewaya za a da ku duniya.
To.
Sai kun gama zage-zage zagaye-zagayen ƙasashen Larabawa.
To.
Duk sannan kudura Saudi Arabia.
Mu sauka. Alhamdulillah.
Kaɗan daga cikin aikin da kenan.
Alhamdulillah.
Wajen Allah.
Allah saka da alheri.
Ayi godiya, ayi godiya.
Allah saka da alheri.
Ayi godiya, ayi godiya.
Eh lalle. Sauka lafiya. Kai.
A'a.
Alhaji Allah. Kai. A a a a salamu alaikum. Wani? Yawwa. Eh gude ya aka yi.
Wallahi ni ba na son siyan mun tsufa.
Ba gane ba. Kamar ya baki sashi. To. To na fahimta. A na fahimta. Wato uwa nake saboda tsabar rashin tunani da zarcin hankali. Lokaci ya da kawo da yarinya daga gabana, ke kuma ke wato ta riga ta je ta shigo cikin gida, ke kuma kin gama zige take nan shigo cikin gida ta ga mu cewa ba ta san Alhaji Malle.
Wallahi ni ba ruwana, ni ban ce komai ba wallahi ni ba ruwana wannan magana akan me zan zuga ta?
To ya ne? Na ce ya ne?
To ya zan yi na zuga ta?
Ke ina gudu? Billahi da zai kiyaye ni. Ki kiyaye ni wallahi ina gaya miki. Ki kiyaye ni ina gaya miki, ki fita idanu da. Ya za mutum ya zo ya same ni mu zauna mu tattauna da shi gemu ya da gemu mu masa alƙawari na yadda ya yadda kuma kin fita ke ma kun gama cikin salama da sauƙi.
Wallahi ban ce ina son sa, wallahi ban gaya mishi ba.
Ƙarya zai miki? Na ce ƙarya zai miki? Alhaji na Malla ya bani shekara 2 ya girme. Yaushe zai tsaya da miki ya miki ƙarya? Duk irin abubuwan da kuka yi da ƙarin ke da shi ya riga ya gaya min ya habarta min kuma na ji daɗin abin da ya faru. Har alƙawari na an zo amana a cikin gidan nan. Shi kenan wato sai ki je kin baro shi a can kin faranta masa. Ni ma na ji daɗi an faranta min. Na samu kyauta har alƙawari an zo an yi mana cikin gidan nan. Kuma shi kenan ke yanzu kin zo uwa mahaifiyarki wato ta zuga ki. To wallahi ku kiyaye ni. Ko bari gaya miki wani abu. Ina uwa ni. Babu gudu babu ja da baya. Sai na riga na mutumin nan alƙawari. Ba za ku da mutumin banza a cikin garin nan ba. Ba za a ɗauke mutumin banza a cikin garin nan ba. Na gaya muku. Sai ki kwantar da hankalinki kuma ko kina so ko ba kya so sai ki wa zaman. Hauka kenan. Za ku zo kuma hauka ke uwa na ana magana kuma har da ke kina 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 zuga yarinya.
Amarya, amarya, amarya ango. Amarya ba ta laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Amarya. Amarya. To kuma amarya ni abin da yake bani mamaki da ke. Tunda dai Allah ya sa. Sai an riga an yi abun nan. Haba amarya. Ya na matso kuma kika faɗa.
Kai ni fa ka dame ni ba.
Sai ka ce mai warin gwano. Dai ko warin gwano yake kya matsa ina mijinki.
Wai an gaya maka sanka nake?
Iye?
Kaga auren so da kifa maka yi da kai ba fa sanka nake ba na gaya maka ko ka manta ne.
Yanzu amarya saboda Allah ina mijinki haka ake yi kuma haba da Allah. Haba amarya don girman. To shikenan. Yanzu ya ɗauko mu abinci na in ci.
To dama a gidanmu an yi da kai cewa zan zo in rinka girka maka abinci ka ci ne?
A'a.
Ka ɗauko kuku ne? To ko a gidanmu ba na aiki kaga.
Ba sha girki?
Ba na yi.
To nan sai ki zage kin zo, sai kin zo wurin girki.
Sannan billahi allazi la ilaha illa huwa, da kai da farin ciki da jin daɗi cikin gidan nan har sai ranar da na bar gidan nan, saboda dama na gaya maka ba na son ka. Saboda haka yanda ka shigo hakan nan zaka koma can inda ka fito, ka je ka ci abinci, ka dawo, ka je ka nemi guri ka kwanta.
A amarya, mutum ya aure ba burinsa dai ya faranta wa iyalinsa rai ba, shikenan sai in je in ciyo abinci a waje.
Kaga, auren da muka yi tsakanina da kai na so da ƙi ne fa, ba fa auren soyayya ba ne.
Amarya, in kashe kuɗi na a kanki?
Na sa ka kashe.
Oyo Allah ah ah! Amarya, ashe ba ki mutunci. In ce ki kai min ruwan zafi, ki kai min ruwa tafashashen ruwa. Ye? To abin da ke so da ke shine na sake ki.
Ba wani raɗi?
Saki uku.
Wallahi ka burge. To ina so zan ɗauki kayana a ciki, jakana yana ciki, ina so in ɗauko.
Wallahi ba za ki
Billahi lazi baka isa ba, saboda daga gidanmu na fito da ita, ba taka bace, ba kai ka siya min ba. Dole in shiga in ɗauki jakata a cikin ɗakin nan.
To jaka ko za ki ɗauko?
A dama ita kaɗai zan ɗauka da ita na zo.
In kika ɗauko abin da ya jaka.
To wai gude.
Na.
Kawai ce miki yake taho gida ko kuma ya ce miki?
Haka ya ce in zo gida, Allah ya haɗa kowa da rabonsa.
To ai shikenan. Abin da na guda kenan ya faru ya ƙare, an yi mai dami ɗaya sata. Shikenan, shikenan, tara sai mu zo mu zauna tare.
Da Allah kuma. Wannan ba shine magana ba tukunna. Ko ba haka ba? Ya ce ta taho gida, Allah ya gama kowa da rabon shi, ba haka ya ce ba ne? Ba haka ya ce ba? To shikenan, sai a je a same shi, sai a tambayar a ji tukuna me yake nufi.
To malam ya ce ta zo gida. Allah haɗa kowa da rabansa. Allah ba shi matar da zai aura, ita ma Allah ba ta miji za ta aura, ga magana na a warware.
Da Allah da annabi uwa nake saurara mana.
Ba abin da ya faru fa, ni fa ba abin da na yi masa fa, haka kawai ya ce in je gida.
Ai da ba ta aka kin yi laifi ba. Amma da ce ki taho gida, Allah gama kowa da rabansa, ba sai kuma a tambaye shi ba a ji me yake nufi.
To wani bin ba'asi za a yi bayan ga magana na a bayyane? Ai ba wani zancen wani bin ba'asi.
Zuwa zan yi in je in same shi yanzu tukuna, sai in ji menene meye manufarsa tukuna, ai zai mun bayani. Da Allah ki bar wannan magana da Allah. Zuwa zan yi in same shi tukuna in ji. Ai ba wani menene wani kayan gabas a ciki. Mutum ne ya ce matar shi tafi gida ko ana gama kowa da rabansa. To ai sai a tambaye shi tukuna me kake nufi. Yawa zai bayani.
Ba riƙe ka za a yi. Da lafiya.
Bari in ji. Allah ya ba su. Babu, bari in ji. Sa ta kan cikin daki. Za ta ga a ciki, bari in ji.
Ni mutunci ne kai da gurinka na je don mu haɗa zuri'a ta kirki, ashe yarinya kwata-kwata ba ta yi tarbiyya.
Ai wato Alhaji, mu abin da ya ba mu mamaki, auren nan kwana nawa da yinsa. Sai muka ga cewa to yarinya ta zo ta same mu a gida take cewa wai ka ce ta tafi gida, Allah ya gama kowa da rabansa.
Kwarai kuwa.
Na ce to shikenan, ai dama a ka'ida ko a addinance ba ai ya kamata ne a zo a tambaye ka tukunna ina me ake nufi. Shi ne dama abin da ya kara na ce to bari in zo in ji.
To in ko ba ku gane mata tarbiyya, mun na gane mata tarbiyya. Yarinyar da na sa ta samu ruwan zafi in yi wanka, ta ashe bata sirka ba, ta kawo min shi tsau ina zuba a jikina, ishe iya kwarin yawa, to bata isa ba. Ko da kira ma Bahaushe yana cewa kamar kumba kamar katatta. In ka ga yaro yana rashin mutunci, to can baya ma akwai rashin mutuncin.
A to ai kuma ban gane manufarka ba ana.
Ba ta da tarbiyya, to haka haka ma bayan.
Haba na malle.
Me ne ba ka ba?
Wallahi na malle abin naka akwai mutunci a ciki.
Haka kuma haka ma gatsal gatsal.
Ba za ga maka ba. Waye na mallan ba kai ba, duk garin nan waye na mallan ba kai ba na malle? Ba za ga maka ba? Ah, yarinya ce karama wannan yarinya.
Shikenan.
Kuma wannan abu da ya faru matar ka ce. Kai za ka sata a hanya.
Bari ga maka gaskiya. Ba na ɗaukar rashin mutunci. Yarinya yadda na ce na sallame ta, ta sallame ta, je can.
To.
Kuma dai.
Ko me kake nufi da wannan? Ai rashin mutunci ne.
A to kuma dai.
Saboda kai wato baka da ya, baka taba haihuwa, baka san ciwon yaya ba. Ko shi zaka zo daga auren yarinya kurin kamar ta bazawara, kwana nawa yanzu yin auren?
Ni bata mun ita bata yi mun ba. Ɗaya bayan ɗaya za mu dinga minka gida gida, za mu dinga kamo ku.
Eh.
Muna koro.
To mu kuma gida gida za mu rinka gaya mutane cewa ga masifar ka, ga halinka. Tunda abin da ka kai.
To shikenan.
Rashin mutuncin banza da Dama haka muke so.
Ba sai canza gari ba. Can wani zan Sai canza gari.
Wallahi wallahi haka muke so.
To shikenan.
Haka muke so. Ka canza gari kuma mu bi can garin ma mu gaya musu mu ce matsiyaci ne kuka
Da kuna sa an kama mutum.
Sai me?
Wallahi An kama mutum.
Me za a yi? Mu kuma mu sa a taci mutum.
To shikenan.
Billahi tallahi me na ku?
To shikenan.
Zancen banza, zancen wofi kawai.
To shikenan.
Ta magana ka ce wani wai na balle na balle wane ne?
To shikenan. Ka sa in je zan nemi yarinya kuma in ka sa baki.
Za a yi ma mugun duka a garin nan.
Tsohon banza yake kuma ba shi da adalci shi ya aura ya saki, wannan ɗabi'a tasa.
Sai ka saki wallahi. Za ka yi.
Komai da kuɗinsa zai yi baya duba na Allah.
Madalla. Ni ba wasa ne yasa na tsaye da ke ba.
Alhaji baka wasa.
Madalla.
Ba a wasa.
Madalla, madalla. Auren ki nake so. In har kin yadda zaki aure ni, to duk bukatun ki na duniya zan iya biya miki ko menene.
Duk abin da kike so kake nauyin baki.
Madalla.
Ki same shi ko ki same ni, ni kuma zan isar masa da sako.
Madalla.
Mutumin da maraba kafa da kyauta Alhaji bacci.
Shi ya yanzu abin da nake so da ke. Na san ku mata da san yan wasan kwaikwayo. Na san dai duk abin da yana ki dai kallon wasan kwaikwayo ne abin naki dai ko. To in kika yadda kika aure ni, kin ga Alalihu, Adam A. Zango, Jamila na Gudu, Gabon, Hadiza Gabon. Duk ba kina kallon sa a talabijin ba? To har ɗakin ki zan dinga kawo miki su sai ne miki rawa.
Ba zai kawo miki Kaɗan daga cikin aikinsa kenan.
Allah, wayo Allah.
Babawa.
Tab.
Amma ba irin nan kike kallo ba, ba ka ɗauko masa na America ga su Sharu Khan a India.
Allah. Allah,
Kaɗan daga cikin aikinsa ne lokacin da ka kai Malam Ali Nuhu India akai da ya zo fashe ba da
Ka san fashe min kuka. Wasu yake in kashi Indiya, nace ya haƙuri. Aliyu. Zan kai Indiya.
Ai a falon ka aka yi wannan magana.
Shi ku Adam A. Zango in baka manta ba, ba zuwa yi falo na ba.
Ya dangirawa.
Idan ka rawa
Dangirawa.
To shi kenan, Allah ya tabbatar mu da alkhairi. Na ji daɗi.
Madalla.
Tsohon kwano yake lamuransa ko ba adalci. In ya hango mace sai ka ga har wani ɗan tsima yake. Wannan hali ne shi kaɗai ne mai halin nan.
Wato Malam Ado.
A Malam Gambo, ina jinka.
Kaga bai dace ba a ce ni in ga abu zai faru a cikin gidan nan naka.
Kwarai kuwa.
Kuma abin nan da zai faru zai zama cutuwa a gare ka kuma zo na gaya maka ba.
Gaskiya ne.
Malam Ado.
Malam Gambo.
Wannan mutumin da kake so ka bawa ƴarka ya aura na Malle.
Eh.
Wallahi wallahi na ja maku ne kar ka bashi. Wallahi kar ka bashi. Ba wani abu bai dalili kuma. Mutumin nan aure sake ne da shi. Aure sake ne da shi, sai ka je ka haɗa shi da yan nan ije ya aure ta kuma zuwa samu matsala. To kaji abin sake nake ganin kai ni ya same ni. To kai kuma bai kamata ni kuma tana son ya same ni in bari kai ma ya same ka ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Malam Gambo.
Na'am.
Allah saka da alkhairi. Na ji wannan shawarar da ka bayar.
Yawwa.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba.
To.
Baka tunanin wannan aure sake da yake kai da ya faru a kanka ƙuruciya ne, sharin shaiɗan ne, nan kuma maganar aure yake ƙoƙarin za a haɗa ya zama silar ƙarshen aure sakensa ya zo.
Kuma a yi ta bashi, ya yi ta bashi yana saki, Malam Ado.
Daga wannan A to saki ai Ba a so da ake sakin nan ba.
Abin da za a yi kenan?
Ba fa na ƙi ba ne.
To.
Lamarin aure ba a yi masa katsalandan. Lamarin aure idan ba za a iya faɗan alkhairi ba, to bai kamata a faɗi shar ba. Ba a danganta shi da komai.
Malam Ado, me ka magana shari'a ciki? Hausa fa suka yi da muguwar rawa gwamnatin tashi.
To. Idan mutum iya ba daidai ba akan harkar aure, addu'a ake mar.
To.
Allah ya shirye shi, Allah da shi hanya madaidaiciya. Kada a ce a faɗi wani abu na ɓatanci a lamarin aure.
Ni fa ya same ni ne, ba fa wai labari nake aka ban ba ko nake.
Ya faru akan ka, ni dai bai faru a kaina ba.
Allahu akbar.
Sai dai Allah ka yi haƙuri.
Eh.
Idan ranar ɗaurin aure zan sanar da kai da wuri da sassafe saboda baƙi da za su zo.
Wannan Wannan din mai sauƙi.
Yawwa, duk za a zo a yi hidiman nan, kar wannan abin kuma ya ce Eh.
Ni dai ba na zo na faɗa ba kuma na fita. To shikenan.
Komai da kuɗinsa zai yi baya duba na Allah. Wayo, wayo, wayo gashi nan. Ya saka ya yi aura, wannan hali nasa shine.
Wato inda kike burge ni. Wato sai yanzu ne sa'a na san na sai yanzu ne aure. Haba! Idan Allah ya kai mu an jima da dare, kin san shi yawo da mai ɗaki ina da kawo soyayya. Kin gane ai? To za mu tafi Green Place, Green akwai wani can da ake sai da kayan daɗi, Green Place. Yaran nan direba na suna zuwa laku laku ya ce gurin yawo ne Green Place. Can za mu je yawo. Ba ma kewa kwana can. Amarya, amarya, amarya. Kai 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 kai.
Ya saki ba komai.
Wato, bana manta wata
damuwa sam sam baya yi.
Zuwa na Maka.
Wayo Na Malle.
Muka tsaya a Arfa, a dutsen Arfa muka
Ya auri wancan ya saki, kuma ya auri wannan ya saki.
Laraba sai kewaye sai kewaye suke.
‘Ya'yan garin duka zai aure, wayo na Malle.
Ke mana.
Na Malle, na Malle.
Wai ashe su wai yadin riga suke talla.
Ba shi da kyawun hali. Ya aura ya saki.
Ai tunda an gama gani.
Ha!
Ko ‘yar wace ce. Tsoho tsoho.
A'a. Menene wannan ɗin kuma haka?
Yanzu na tsakuwa a cikin rubus kamar abin nan haba me haka?
A ina?
Kar ki gaya magana.
Ya magana mai gida ita ce dai da ka kawo.
In kawo shinkafar mai lafiya mai tsafta ke ba ke tsinta ba ne?
To ai na zaci 'yar gwamnatin da ka kawo ce, shi yasa na dafa ta ba tsincewa.
Tuwo ne a idanki, tuwo ne a idanki, in aka kawo miki shinkafa lalle a gidanku ba iya tsinta ba. Kun gane? Ba zan iya ba.
Mai gida, dan Allah ka yi haƙuri.
Tsohon kwano yake, lamuransa
Na sake ki.
Dan Allah ka yi haƙuri.
ko ba adalci.
Mai gida, dan Allah ka yi haƙuri.
In ya hango mace sai ka ga har wani ɗan tsimma yake.
Aure rahama ne.
Eh.
Wato sai na ga goshin ka yana ta shanki. Ani yanzu nan fito wanda ne gidanka zan je in ci girkin amarya. Shi yasa ma na ƙi cika ciki na a gida sai na yi ɗan haf.
Girkin amar yawa.
Amaryar ka abu mana.
Ka ji tsohon zance.
Ga yana sai ƙanshin turare kake ta yi mutum.
Yanzu abu ta shekara gidansu.
Ka ce dai kai halin naka.
Ai na kore ta.
A'a. Kai fa ba sanya fa.
A
Ana ma gargargar kuma.
kai da kada
Ita ne matsalar mutumi na wani abun kuma ta ɓantaro ma.
mugun wani amma ashe ba ta iya komai ba. Ba ta iya girki ba.
Ba dai inna lillahi.
In gaya ma gaskiya ba ta iya girki ba kwata kwata. Na aka kawo mata shinkafa, in gaya ma gaskiya ashe ba ta iya riga ba.
A to ba riga ba komi ta watsa ma kawai za ta kashe ma haƙora yanda.
Ba komai ta zindima ta ina sa a baki inda ka san na zuba tsakuwa.
Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi.
Rumu uru u ba arziki ne yau da shi. Har ma nake bata kan lokaci na zan kira wai take so in kira mata Alnuhu ko Adam Zango.
A kai daidai. Wallahi hada ba ni ina hatta ka ba.
Nace mahaukaciya ce, mahaukaciya mahaukaci ne ni.
Za ka ɗauko mata sa Alinu ba ta iya wannan girkin ba.
Za a ɗauko ba ki iya girki ba. A ɗauko su Alnuhu a kawo miki sai Adam iya Zango, sai Jamila na Gudu, su Gabon, su Fati Washa.
Ai ko ni ba ka ɗauko mata. Su Fati Washa, wasu Sadau ne ko su waye, su Asama'u Mina.
Eh, Rahama Sadau. Eh, su wannan ya sunan wancan yaran da su sun iya abinci, sun iya abinci, sha ba iya komai ba.
To, wace sai mu da an sa wallahi billahi ai to ai rashin iya abinci ma yana kashe aure.
Sha sha sha. To shi sa kawai na rubuta takarda kawai na kore ta.
In kika ni kayi man daidai fa a wajen nan nawa. Akwai su fa sai mu sake lalubo ma.
Kuka damu.
Allah akwai su Alhaji.
Kuma sai mun zauna mazan gaya ma sai mun sai
Ni ma fa kwana biyu na ga ana neman a janye min tallafi ka dan rabu da bani wani fa abu fa Alhaji.
Baya aikin kirki.
a kai yanzu
Na Malle. Tsohon kwano
Allah Alhaji.
na baka 10,000 ta ma daidai.
yake, lamuransa ko ba adalci.
Haba 10,000 ai yau wallahi.
Kuma zan gaya ma ɗaya rashin ɗaya abin da bata iya ba.
In ya hango mace sai ka ga
Assalamu alaikum.
Mala Ado ne, Malam Gambo ya gida.
Ina gajiya? Lafiya lau.
Ya iyali?
Alhamdulillah.
Ya jarabe Ah, Malam Gambo, wannan abu dai bai mun daɗi ba.
Daga ina ka? To.
Saboda wannan mutumi na Malle ya sako yata.
Yan saboda Allah Malam Ado. Duk bayan da na maka aikin ji kai.
Ai
Na gaya maka na ce da kai mutumin nan ba mutumin arziki ba ne. Ba mutumin arziki ba ne. Tunda ya riga ya faru da ni na zo na gaya maka kuma kace kai baka yadda ba. To gashi kuma kaga sai da ka gani kenan.
yarinya budurwa gangariya son kowa ɗin wanda ya rasa. Kwana biyu da yin aure, ka duba ya sako ta ta dawo gida, ta dawo bazawara.
Ayo Malam Ado, Allah tuba, ai ba kanka aka fara ba. Eh? Ba mu fara yau ba? Ni ta yanzu ba bazawara ba ce?
Gaskiya ne.
Ba komai. Allah ya sauke.
Amma
Allah ya kiyaye. Wannan magana kake cewa kayi addu'a kayi addu'a ai ba ta faɗi ƙasa a banza ba.
na yi addu'a. Gaskiya ne.
Eh, shi ka bar shi da halinsa. Mu kuma gaba ɗaya da ni da kai Allah ya sa abun nan da ya faru haka shi ya faɗi alheri. Ko ba haka ba?
Amin, amin.
Shi kuma ya je ya karata ka bar shi da halinsa. Abin da yake ai zai bi shi.
Shikenan.
Ko ba haka ba?
Shi kuma Allah ya ganar da shi, Allah ya shirye shi.
Yawwa, shikenan.
Su kuma wannan ƴaƴa namu Allah ya ba su mazaje wanda za su iya riƙe su amana.
Shikenan, shikenan addu'ar.
Yawa.
In halinsa ba bari zai yi ba, ka rabu da shi zai gani halinsa ne zai bi shi.
A'a, Allah zai bashi zai aifa zai gani.
To shikenan.
Yawa.
To madalla.
Malala.
Allah rufa asiri.
Amma amin.
Allah rufa asiri.
Malala.
A'a.
Sauka lafiya.
To madalla.
Saki kuma ya auri wannan ya saki, ‘ya'yan garin duka zai aure, wayo na Malle, na Malle, na Malle.
Bari in gaya miki. In dai kika bani haɗin kan zaman lafiya ni da ke a gidan nan, duk ƙasashen duniyar nan za mu zaga sai kin gano su.
Ai mai gidan haɗin kai ya zama dole.
A
In kai maka ruwan wanka, in baka abinci, in nuna ma soyayya.
dalla.
Ai sai kai mamaki baka taɓa aure mace iri na ba.
Wayo Allah, wayo Allah. Kin san Larabawa suna shan lemo da biredi.
Allah!
A a a a.
Na Malle.
Akwai wani abokina.
Na Malle.
Mustapha Mila Margish. Ba Indiya ne.
Wato dai ka taɓa zuwa ke.
Tsohon kwano yake lamuransa ko ba a
Katangan mu ɗaya da shi Mamalina. Wacce ake nuno a fim. To katangan ga gidan mu ga gidansu. Ubanta shushana ne.
Allah.
Wannan ra'ayi ne, shi kaɗai ne mai ra'ayin nan. Wannan tsari ne, shi kaɗai ne mai tsarin nan.
Shi da an magana sai kake Aisha Lukan ɗan uwan laku-laku ne. A'a. Laku-laku ai da ɓarawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babur isa ta inda ake ajiye babura a kasuwar Sabon Gari, aka kai shi police station, aka rasa duwan, aka rasa mai karɓo shi, sai ni na je ne uwa ne makarɓiya na fito da shi, shi ne ya zama yaro na.
Ai Alhaji gan nake ramin ko na ɗauko mutumin arziki ne mai tsoron Allah a zuciyar shi.
Ai yanzu ya zama mutumin kirki, ai ya zama mutumin kirki.
Ya huta wallahi. Ai Alhaji, soyayyen da zan nuna maka, in kai maka ruwan wanka, in kai maka abinci, in baka abinci, ai da aka ce baka taba auren mata.
Wayo Allah.
Yawa. Malam Gambo ga Malam Gambo ga Malam Ado dan Matsalo.
Haba na kula ku. Yanzu kai shikenan sai a wayi gari ba ka da wani aiki sai dai ka dinga zuwa kawai kana zuga na Malle yana mutane wulakanci.
Yanzu ni da nake raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam nake hada auren nan, ba wai da niyyar badala ba, ba da niyyar a ci mutuncinsa ba, kuma ni za a zo ana gaya min wannan magana saboda
Ƙarya kake yi, a sunna ce aka ce ka zo koya masa kuma ya aura ya saki.
Yanzu so kuke idan aka na nema masa auren aka bashi, idan zai tare da matan sai mu je mu tare a gidan.
Ka ji ko?
Ta nan ka fito kana ji da kyau. Mutumin nan abin da yake, ka san abin da yake baya dacewa. Za ka wuce gaba a ba da aure, sannan idan zai sake, ka san fa saki na da ciwo. Ya kamata ka sanar da shi, ka sanar da matarsa me ya haɗa ku. Zaman aure haƙuri ake. Zo mu zauna, zo mu bata tsakanin har ce da ma ana samun saɓani, amma ka kiyaye. Bai kamata ba kada kwaɗayin abin duniya ya sa idanunka ya rufe.
Lokacin da aka zo aka shaƙa maka farare, jikin ka fa bari yake ka shiga gida, amma kuma yanzu dan an samu aka siya sake ta kuma sai ka zo a ni za a ci ma mutunci.
Ba yaudara ba ce? Ba yaudara ba ce? Ai yaudara ce. Mu da kake ganin mu nan ai taba mu akai ko? Kuma mun ji zafi. To mu kuma muna nan sai mun shirya duk yanda za a yi idan ba mu sa muku dan banzan duka a garin nan ba, Allah ya tsina. A to ka na dai gaya maka.
A'a, ba ka gaya mun ba, zan gaya masa kuma zan gaya masa kuma za ku tsinci kanku a cikin sel Allah.
Kuma za ka tsinci kanka kai kuma a Ni kuma na hango ku an ba ku kashi.
Allah har na hango ku a sel.
Za ka ce kuma na gaya.
Yara sun zane suka yi.
Ba kuma
Wallahi har na hango ku a sel.
Ai iyaka za mu muku a nan garin.
Shikenan, Allah ya kai mu.
Jiki magayi ai.
Wallahi har na hango ku a sel.
Can banza kake.
Lokacin tashin ku ya garin.
Banda abin nan a ba ku ku ci kuma ku goge baki ku yi na kaza. Kaza an ci an sha an goge baki. Wallahi na zata kai ma kana neman ƙari ne saboda wancan ta tsufa.
Me ya faru kuma mai gida?
Ajiye babbar riga daga cikin ban ɗaki a yi sata a ciki.
Mai gida, sata kuma?
Eh. Samun kuɗi na nan ko daga ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida, akan me dan ɗauka ma kuɗi? Kuɗi ba.
To ne miki gare kenan ko?
Ni ban na cika maka ya, amma wallahi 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 ban taɓa ma
To ni fa na kin mun sata, na ce kin mun sata, na tambayi kuɗin kin ce ba ki ɗauka ba, ni makaryaci ne ki.
Mai gida, ran rantsi ma a ƙarya ne? Ni ban ce kai maƙaryaci ba.
To ke, Bari ga miki.
Mai gida.
A ina kike? Na sake ki.
Ka sake ni?
Na sake ki.
Mai gida, ni ka saka?
Tsohon banza yake kuma ba shi da adalci, shi ya aura ya saki, wannan ɗabi'a tasa. Komai da kuɗinsa zai yi baya duba na Allah.
Abin da ya sa na ce ka zo, magana ce ƙwaya ɗaya. Ina so ka ji tsoron Allah akan wanda kake ji, ka daɗa jin tsoron Allah. Wa'annan yara 'ya'yan jama'a, ka aure 'yar wane, ka aure 'yar wane, ka aure 'yar wance, suna budurwa, ka mai da yarinya bazaura ka sako ta. To wannan abin da kake yi a addinance, a al'adance, mu fa ba mu gaji haka ba.
Gaskiya ka.
Shine abin da yasa na kirawo ka, nake so ka dakatar, ka janye daga kan irin wannan aƙida taka.
Yaran da za nake auren su ta ƙarfi nake musu, ta ƙarfi nake zuwa neman yaran, ba iyayensa nake nema wasu yadda in amince su bani auren 'ya'yan ha in aure su.
To Alhaji, ane ma magana kana mai da martani, umarni fa ake baka. Kai yanzu idan aka yi wa ai ba za ka ji daɗi ba ko?
A kai dan malam. Ai to ya zama dole ya bashi ansa, shi ya tambaya, rashin bashi ansa ai shine raina maganan na gaba. Ai ya zama dole ya bashi ansa, ai ba rashin kunya ba ne dan ya bashi amsa.
Kai.
Ranka ya daɗe.
Da Allah saurara mu. Ba na son shirme da shirita a wajen nan.
Da kai nake. Kai ba sa'a na ba ne kai.
Ka isa ma?
To shikenan.
Ni ne sa'arsa.
Idan ka kasance a kan rashin gaskiya, wallahi ba za mu ci tsoron ka ba. Kuma mu wannan zaman da wannan nauyi da Allah ya dora mana shine muke ƙoƙarin mu sauƙi.
Gaskiya.
Muna gaya maka ka ji tsoron Allah. Idan kuma ba haka ba, na rantse da Allah duk wanda a garin nan ya ƙara cewa zai baka aure, to wallahi shi ma in yi wasa zan kore shi daga garin nan.
Kuma ranka ya daɗe, kafin ya yi kuɗi a garin nawa ne suka yi kuɗi, ai ba su hali irin nasa.
Je ka karɓi kuɗin nawa.
A'a, ba da hali.
Je ka karɓi. In kai ka bani, je ka karɓi.
A'a, to yanzu ranka ya daɗe kana bakin ciki da
Kwace mu.
Ni ba zan ƙwace Allah ne.
da wannan al'amarin.
Na Malle ya aura ya saki, wannan ɗabi'a ta sa. Komai da kuɗinsa zai yi, baya duba na Allah. Wayo wayo wayo, gashi ya saka ya yi.
Wannan ba Allah na aiki ka.
Ya na ga ka tsaya ne?
Eh, dan fa ne zaki nemo dan ruwan da za a saka ayi sarfin da shi.
Oh, ni zan kawo maka surfin ruwan da za ka yi surfan?
Yi mun to an taɓa sarki ne ba ruwa.
To a haka za ka yi.
Ye?
Eh.
Shi ke.
Ka yi sauri fa.
Insha Allah. Ayyara na ye ina biyar da aka kama.
To na kuma yanzu shiru ba ka yi.
Insha Allah. Ina ye ayyaru.
Ya na ji shiru ne?
Yana nan nai.
Kai sauri ka gama saboda ka san fa wanki yana nan yana jiran ka.
Wanki?
Eh.
Yan saboda Allah amarya ban kare kuma lokacin safe nake ne shara. Na zo ne wannan yanzu saboda kuma Allah na ce mun zo kuma in yi wanki. Haba dan Allah dan Allah.
Ba za ka yi ba ne ba?
Zan yi wallahi, zan yi wallahi.
Ka yi sauri.
Ta.
In dinga jiyowa.
Eh, insha Allah. Saboda girman Allah yarinyar da bata wuce a ciki na ba amma ta mani dan a caba ta mai da ni ba kuma na acaba ba.
Au, ba sharan kake ba kenan?
A ka zanna ce tabi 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 sai ina sharan sai ta dinga bata mun. Allah ya sa sai kina kwance kiji wani kado da wuka ya burma miki.
Tashi ka ci gaba.
Eh.
Tun da na riga na shiga ɗaki na kwanta shikenan kai ma sai ka samu guri ka zauna kuma ka san alhalin duk kana da aiki yau. Duk aikin gidan nan fa kai fa za fa ka yi shi fa.
Ni fa gaskiya amarya ban gane ba ne, ba wai faɗa nake so in miki ba. Shi ko sha'anin aure dan jin daɗi ne ko ba gaskiya ba. Tun da kika zo gidan nan banda
Ka ci gaba da sharan ka ina faɗa kana faɗa. Ka fara raina ni kenan.
Na daina. Allah baki haƙuri.
Ka san me?
A.
Ke fa ba zan girki a gidan nan ba.
Ba za ki girki ba saboda me amarya?
Tsire nake so.
Tsire.
Eh, kuma ka san tsiren garin nan ba daɗi ne da shi ba.
Eh.
So nake sai ka bar garin nan ka je ka siyo min tsire domin ga mutanen garin nan ba tsire suka iya ba.
Wallahi na sani ba wani abu. Can zan je wajen abin nan siyo miki tsiren insha Allah. Amma dai daga tsiren ne ba wani abu ko shikenan ko?
Ka ci gaba da sharan ina faɗe kana faɗe ka fara raina ni.
Eh to.
Na malle na malle.
Magana kake ne?
A sharan nake yi.
Barka da ina wuni?
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Lafiya dai na ganki da yammaci hakan nan?
Wallahi lafiya kalau, zuwa dai muka yi mu gaishe ka, shi ma yana ƙofar gida gyara fakin yake.
A'a, sai dai kuma kin yi sa'a umman naki ba ta nan, ta tafi nan gidan sanara suna. Na ce mata ta dawo da wuri tun ƙarfe 2 ba ta dawo ba.
To ba wata matsala, kawai dai mun zo mu gaida ku ne.
Alhamdulillah, Allah ya muku albarka, amma dai kuna zanne lafiya ko?
Lafiya kalau.
Dama ai duk uba na gari idan ya aurar da yarsa yana son ya ji yaya tarbiyyar da ya mata a gida ta bi shi ko ta sauka.
Lafiya kalau muke zaune.
Yawwa, dan abin da muke fata kenan, Allah kuma ya ƙara baku zaman lafiya. Allah ya kawo zuri'a na gari.
Ya aura ya saki, wannan ɗabi'a ta sa.
Kai jama'a.
Komai da kuɗinsa zai yi baya duba na Allah.
Wayo, wayo, wayo gashi nan.
Kuma wannan kankana bature kenan. Da kuma uwa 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 biskit. A a a.
Tsohon banza yake kuma baya aikin kirki. Tsohon kwano yake, lamuransa ko ba adalci.
Me haka?
Wai ba ci zami ba?
In aike ka ka siyo min abun kuma ka zo ka zauna ka sa hannu mu ci tare? Matsa za ka yi can gefe. Me kake kuka?
Uwa ta tana wallahi tallahi. Kin san ran ba ta mutu.
Allah ya ji ranta.
Amin amin.
In ga wannan.
Ya hango mace sai ka ga har wani ɗan tsima yake. Wannan hali ne shi kaɗai ne mai halin nan.
Ah! Me haka? In baka abin ka buɗe min kana ƙoƙarin kaiwa bakinka?
Naki ne?
Cewa ne ka buɗe min. Ba ni. Wannan tsiran ma ba.
Ni na sani. Ai daga Iya ba, iya ba.
Magi bai ji ba, gishiri bai ji ba.
Ko rasa mi daga nan wani bai tsere ba. San san. Wallahi bai tsere ba wallahi tallahi.
Me kake ji a gaban ka?
Eh, a'a, wai in cinye miki shi.
Sa ka ne?
To.
To wannan tsiran ba za ka ci ba. Kuma ni ma ba zan ci ba. Ka san saboda me? Mage za a ba.
Mage kuma har amarya ga katuwar mage ta wuce ni.
Yanzu za ka je ka siyo min kifi sukun biya nake so.
Sukun biya.
Kwarai kuwa.
Shi ba zan je bata.
Ko gaba da bata ne haka za ka je? Wata kan ina faɗa kana faɗi.
A'a, ni na isa.
Ka fara sa'in sa da ni.
Allah ba ki haƙuri.
To ka tashi ka tafi.
Eh. Ayo Allah.
Wallahi ka yi sauri, ina na ina irga hanyar tafiyan da kake yi a hanya. An kana min wannan tafiyar kamar na ɗan shaye-shaye ka dakatar da ni ga abin da zan yi maka.
Na dawo.
Tun ɗazu daga tafiya siyan sukun biya a ce har yanzu bai dawo ba? Zai dawo ne zai tarar da ni, ai ka san halina.
Ayo Allah. Wallahi da zai bata yawo. Yayi yawo. Gurin su ɗan mai da suke sai da sukun biyan sai ce ya ƙare. Shine sai na dawo daidai plaza. Sai ga wani mai indomi, shine na ce miki indomi. Dan ba a baki haka cikin ki ba ko.
Kuma sai ka tafi ka je ka daɗe?
To ai a ƙasan ta na tafi ba. A ƙarfin na tafi.
Haba.
Allah sarki.
Kuma indomin ba ruwa. Kowa kuma ya san indomi da kwai ake yin ta, ba kwai.
Haba amarya. Yanzu saboda idan ruwan ɗazu ne.
Au, tambaya ta ruwa kake yi? Zan zauna ne in ta ajiyar ruwa? Na shanye.
Za a soke ki da shi. Gama cinye indomi ɗin tukuna sai aka miki.
Waye ne? Alhaji na Malle. Lafiya na ganka da daddaren nan har na fara yunkurin kwanciya.
Ko ina fa lafiya.
Ni na ganka cikin wannan daren.
Gaskiya fi sabilillahi hankali na yanzu ya dawo kan Dije. Na gama aure auren nan kaf. Duk na gaba su da mutunci. Wannan yarinyar Dije Allah ya mata albarka.
Amin.
Yanzu komawa zan yi san wace hanya zan yi in dawo da baiwa Allah nan.
Dije ba ka riga kai mata ɗungurungun ba, tana maka sace-sace.
A'a. Ba na san ba na
Ko dai tsiya ne irin naka kawai mutumin na an kaso ka.
Iskanci ne irin nawa.
Allah ko?
Wallahi ba ta ko kwandala. Iskanci ne kurin irin nawa wallahi sallan gama.
Dai abin nan da mafita ɗaya ce. Tunda har ka riga kai mata wannan sakin kuma a bisa koyarwa ta addinin Islama, dole sai dai idan ta samu ta auri wani. Ta gama idda ta auri wani. Sai dai in shi kuma ya sako ta, to kai kuma bayan ta gama iddan sai ka je ka nema.
Alhamdulillah, to ka zo ka zo.
Eh, to.
Sai yanzu na hango ma.
Shi ma in ta samu kuma mai kulawa mai riko.
Ya da Allah tsaya iya nan. Ba dai ka ce ta aure ba. To Wanda za a yi laku a matsayin ka na wanda kake ƙarƙashi na nake baka abubuwa amana.
Dan na ci na sha.
Madalla. To zan kawo duk abin da ya cancanta in danka maka.
Shikenan.
Ka je ka auri Dije, sati ɗaya an ɗaura aure ka sako ta ta dawo gidana.
Allah da sati ɗaya ya yi kaɗan.
Allah ko?
Sai su iya gano abin nan, ka san abin ka ga mutane.
Ƙwarai kuwa.
Ina ma laifin sati 2.
A'a. Kwana 10 ne.
Hajiya Dije, Hajiya Dije, Hajiya Dije. Ai na san zaki mamakin gani na a ƙofar gidanku.
Na yi mamakin ganin ka. Baka san magana ya ƙare ba ne?
Hajiya Dije, ai ba wai sakonsa ba ne, a takanas ta garin nan na yi. Na zo don in gabatar da kaina a wajenki akan magana auren ki nake so in yi.
Dan je dai in yi tunani.
A'a haba Dije, in dai kika ce zaki je ki wannan tunanin, wallahi kasa bacci zan yi Dije. Wallahi sai da kasa bacci. Kuma wallahi in kika bani na tafi, wallahi zan ta murginawa ne a kwance ban samu na yi bacci ba. Saboda ni a duniya Allah ya sanya min wata wutan ciki. In ina son abu kawai so nake in ga abin yi min abin nan ko na samu wannan abu.
Ba amincewan ne ba zan yadda ba. Abin da ya faru baya nake gudu.
Kuma na yi alkawarin in Allah ya sa da zan faranta miki, ba zan bakanta miki ba, dan ba zan zama irin wancan ba.
Ba damuwa, na yadda.
Yawa DJ, wallahi na ji daɗi da kika amince min. Allah DJ, zan zama mutum mai adalci kuma in faranta miki, saboda wallahi kowa magana ki yake kina da ladabi da biyayya. Alhaji ya DJ, matan laku laku dan babba. Alhaji ya DJ, matan laku laku dan babba. Ya rage jejjem. To wannan karin zan riƙe in samu Maryam Fatimoti in ce ta yi irin wannan karin a waƙar auren mu, da ita da Sangandali da Fati Nijar da Maryam Murja Baba. Allah ko kuwa kika gani? Kwaso su Sadi su zo su yi mana na karkashewa. Sadi Sidi Sharifai, su Yakubu Muhammad. Eh, in kwaso su Adan yan Kirbi, in kwaso su Ala ko Sam Gandali. Alhaji ya dije matan laku laku dan banza. Ya rage girgim. Na gode DJ. Sai na zo na turo magabata.
Kula kula.
Yawwa. Malama DJ na. Malama DJ na. To a ni fa DJ ladabi da biyayya nan naki akan wannan ladabi da biyayya mata nawa zan gani a duniya ba zan taba magana in maki ƙari ko in bakanta miki ba. Saboda in ka samu mace ta gari DJ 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 ai ni da na san cewa haka ake samun mace ta gari mai ladabi da biyayya. To ni fa da tuntuni ban kai haka ba, da tuntuni na yi aure.
Sai Allah tsare mu.
Amin DJ.
Allah Ubangiji hore mu.
Amin DJ. Amin dan sayyidin sadati, amin dan sayyidin lidifi. Amin dan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aure rahama ce, ɗan mata mu yi shi mu bar yawo a gari. Da girgije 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 girgije. Kin san in ana so mai gida ya zama mai nishaɗi, mai rinka nishaɗantar da iyalinsa, ba wai sai kuma a waje ka buɗe haƙoranka kai ta ɓashe baki kuma kana dawo gida ka haɗa rai. Sai ka ce an bakanta mako an aiko mahaifinka ya rasu ko jatumanka.
Haka ne.
Eh, ko za a tura ka can. Ne da sai na dawo. Sai na dawo. Bye. Bye bye. Bye. A lokacin tafiya. Lalle na tabbatar na malla baka san darajar doka ba.
Laku laku ni ne kuma na malla haka tsal.
To ya cire mari ka kariyar sai na ce maka wani Alhaji na malla zan ce ma.
Dan na leƙa nan gidan?
Ƙware a.
Mata waya a cikin.
Guntun mata ta ce.
In ba ka kuɗin ka aure ta in ce kar a wuce sati.
Eh.
Yau wata yau kwana ne.
Yau wata 2 kenan nake jin ai ina lissafi.
To sakata.
Wallahi ba zan sake ta ba.
Ye?
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Allah ma ka saurara. Gidana ka zo wajen ka kana leƙa iyali na mata ai zai ka bari mu sasanta ni da kai.
Ina laku laku.
Ga nan na malle.
Za ka gani.
Sai dai in ga alheri.
A'a wayo.
Allah sai dai in ga alheri. To ni ne zan ma riga ka zuwa wajen hukuma in sanar cewa ka ce da ni zan gani. Eh, saboda ban san bakinka ba. Walau ko kila kana da kambun baga ka ce zan gani in zo in ga masifa. Dije ko ba zan sake ta ba, in ka ga na saki Dije sai dai in mutuwa ne.
Za ka ga abin da zan maka.
Na malle. Menene dalilinka da ya sa ka ce wa laku-laku ya je zai gani?
Madalla.
Yalla bai, a ce wai wannan ɗan da yake ɗan yarinya ne.
Kake duka na ne?
Da yake a jirgin ruwa aka haife shi.
Kuma a jirgin menene aka haife?
Wai na aure wacce na sake ta sakin uku ba da mata ta dawo a musulunci.
Ƙarƙashin ruwa.
Ina matsayin yaro a yaro na ce ije ya aure ta, aka haɗa mata komai na aure ta, ije ya aure ta. Na ce kar a wuce sati, amma da yake ɗan bulkuma ne yaron nan har yanzu yake saki. Kaji abin da yasa na ce ije zai gani nan da ma zai gani.
Ni kuma shi yasa ranka ya daɗe na kawo ƙaransa gaba.
Akwai buhun shinkafa da na ajiye, za an jima za a kawo.
Wato ya zama cin hanci kenan.
Toshe baki kenan.
Cin hanci kenan.
Da irin garo man gidan nan mai akun nan da za a kawo maka.
To ina na malle. Ba mai ko shinkafa ba, duk abin da za ka kawo mu ba irin wannan zama muke a nan.
Ma sanga zai kawo.
Nan da kake gani daga nan har gaban sarki, Allah taimaki sarki, abin da aka dora mu a kan shi idan an ga an aiwatar da abu ba daidai ba, a nan za a zo a tabbatar da daidai ɗinsa.
Wannan haka yake.
A tabbatar da gaskiya a nan, a tabbatar da adalci a nan wajen. Ina lakulaku?
Ranka ya daɗe, gani ina sauraron ka.
To abin da nake so da kai, mace ita wannan yarinya taka, matarka.
Na'am. Eh, ranka ya daɗe.
Duk duniyan nan babu wanda ya isa ya raba wannan aure. Kuma mu daga nan mun daɗa tabbatar da wannan auren naku.
Ranka ya daɗe.
Saboda haka aje a ci gaba da zaman lafiya.
Alhamdulillah, ranka ya daɗe. To ranka ya daɗe, ni a duniya ma ni fa a yanzu na ji daɗin zama da wannan baiwar Allah DJ. Kuma mai raba ni da ita dama ne tunanin a nan zai nasara ne. Don komai na babba ya fa na yaro. Eh, yarinyar nan na ji daɗin zama da ita, kuma mai raba ni da ita sai dai Allah. Kuma karewa ni dai ranka ya daɗe addu'a nake so. Amin. Allah ya sauƙi Dije lafiya, yanzu haka tana ɗauke da ciki wata 3.
Ah, ka alhamdulillah. Ina lakulaku?
Ranka ya daɗe, gani ina.
To muna neman alfarma.
Ta ranka ya daɗe.
Ran da duk Allah ya sauƙi wannan yarinya lafiya ta haifi ɗa namiji, a sa sunansa.
A dama sunansa wallahi kamar ka shiga zuciyata. Wallahi sunansa zan sa. Dije, Allah na tuba, astan gafarallah. Yanda na ji daɗin zama da ke, akwai abin da zai samu rabu ne?
Ai kar ma ka kawo, kar ka ma kawo wani tunanin rabuwa na da kai. Me ma dai haɗa ni da kai da zai raba ni da kai?
To wa ai da wannan mutumin ne. Kin gane? Da wannan mutumin ne, Alhaji na Malle.
To shi wani irin jahili ne saki ya shiga tsakaninmu da ni da shi? In ya aure ina wani gida kuma yana bibiya na. Ni ba na ma son maganan bayan Allah nan. Ba na ma son maganan shi. Dan Allah ma a daina ma magana.
To, a abin ne ni da ciwo. Ya za a yi ku ganganci ku saki matayenku? Sa'annan kuma daga baya ku gane kuran ku bayan kun musu ko daga kun yi ganganci abin da bai taka kara ya karya ba.
Ya san ma bayan ya suke ina wani gida.
Don haka ni yanzu akan wannan lamari ta aure kira mai martaba, Allah ya kara masa martaba da daraja, wato mai martaban sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu. Ku riƙa San Kano.
ƙara mar daraja.
Eh, Sunusi magajin Sunusi ba. Kullun kira yake akan mutane, musamman talakawansa na jihar Kano da na Najeriya gaba ɗaya, ku riƙa sunnan nan ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ku kula da haƙoƙin iyalanku, ku ba su ci, ku ba su sha, ku ba su tufatarwa. Kan ku je kuma sun riƙe amanan ku, ku je kuna aikata baɗala, kuna neman matan banza a waje.
Haka ne kan ai.
Kuma kullum kira yake mai martaba da cewa a riƙe sunnan nan ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Yaran nan a daina musu auren dole. Duk yanda aka yi yarinya ta samu mijin da yake son ta, matsawar an yarda da tarbiyyarsa da addininsa da al'adarsa da usulinsa da sana'ar da zai dogaro da kansa wanda zai ba ta kulawa da ci da sha da tufatarwa, to a bashi wannan yarinya. Rashin bin wannan umarnin shi yake sa 'ya'yan jama'a suke nausawa su bar ma arewa sai su je can wasu ɓangare, ko irin su ki ji yarinya a Ogere, ko ki ji yarinya a Gumalu, ko ki ji yarinya a Taba, ko ki ji ta can a wani gari da bai kamata ba ta shiga harkar karuwanci. Wanda kuma hakan ba daidai ba ne, wanda kai haƙuri har in an yarda da tarbiyyar wannan mutumin da usulinsa a bashi wannan yarinya, kai musu fatan Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya ba da zuri'a nan.
Shi kenan.
Kin gani? Kuma wannan aure na kashe wuta haramun ne, wallahi bai halasta ba. Wallahi kullum kiran da malamai suke na jihar Kano da na sauran jihohin Kaduna da duk ko ina a Najeriya da na duniya gaba ɗaya, ku riƙe sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ku riƙe sunnan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To dan haka shi yasa kullum ne addu'an da nake, Allah ya bani ikon sauke nauyin da ya rataya a kaina naki.
Allahumma amin.
Allah ya bani ikon da zan ciyar da ke, in shayar da ke, in tufatar da ke.
Amin.
Da magunguna da yau da gobe da hidindimin ku na mata da ba a rasa ba. Allah ƙara annabi daraja da fadila da wasila da haske.
Amin.
To don haka Dijo, ni yanzu ba zan iya rabuwa da ke ba.
Ai babu ma ranar.
Kuma wallahi Ya yi kuskure Alhaji na Malle. Ko ya kike gani?
Ni ba na ma son maganar shi.
Allah ko to ni ko ne miki alƙawarin da kai wa ma ni ma na daina sake miki maganar nan. Billahi lazi saboda shiga ake da fice a kai. Sai dai ki taya ni da addu'a.
Insha Allah aniyan shi ya koma.
Yawwa yawwa.
Haka ko ina zaune lafiya da matata. Bai Allah tana sona ina son ta. Dole zaman aure bai Allah ba wanda ba ta yi. Amma saboda shi ɗan na bari ya shige gaba na iri bace ne. Na ci mutuncin yarinyar nan na kore ta. Gashi na auro jallo joga sun mai da ni kamar ma wani huhun ma'au da dukiyata da komai. Ki sani wanki, ki sani wanke wanki, ki sani shara, ki aike ni. In dare ya yi ki koro ni soro. Kai jam. Ko da ke ba wanda ya ja kansa, ni ja kaina wallahi. Wallahi ni ja kaina. Allah ka yafe mu. Kyauta kaina ba wallahi tallahi. Masu hali irin na wasu ma ya dace su gane. In kana zaune da matarka lafiya, duk irin cin mutuncin da za ta yi maka, ka yi haƙuri. Ai dama zo mu zo na zo mu ɓata. To ina ba mu iya ganewa. Da mutum ya samu ɗan wata faraga ɗan wani haske sai ce a matar da tasa dai wacce suka aura tun ana ƙanana kuma ita za a ci mutunci. To ƙarshen ta kuma sai a je a afka kwazazzaban masifa kamar yadda afka kaina a cikin wannan kwazazzaban masifa. Allah ka yafe mu, Allah na tuba, zan ƙara ba. Na tuba.